الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci mai albarka na Juma'a, a wannan mu'assasa mai albarka, a wannan jiha ta Yola, Najeriya kenan. Muna godiya wa Allah ƙwarai da gaske da ya ba mu ikon halartar wannan wurin. Kamar yadda aka faɗa, zan ɗan fara ba mu shawarwari la'alla gabanin shi jagoran tafiya, mahaifinmu, malaminmu, a Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, hafizahullahu ta'ala, gabanin ya ƙaraso, sa'annan kuma a ji wa'azi a bakinsa. Ba zai yi ba a ce ni zan yi wa'azi, sa'annan kuma shi malam zai yi wa'azi. Kawai dai da ke umarni ne aka yi na cewa mu dan ce wani abu gabanin fitowar malam, babu laifi ma ya faɗa insha Allah ta'ala. To amma dai abun sai a hankali ƙwarai da gaske. Yan uwana, gabanin zuwan malam ne abin da zan ɗan yi magana a kai shine, a ɗabi'a ta ɗan adam, duk lokacin da ya tsinci kansa cikin wata ni'ima a rayuwa, to yana gudun kubucewar wannan ni'imar a rayuwarsa, in ma ta lafiya, in ma ta dukiya. Kowace irin ni'ima da ɗan adam ya tsinci kansa a ciki, yana gudun kubucewar wannan ni'imar a rayuwarsa. Kuma duk hanyar da zai bi, iya ƙarfinsa, iya dabararsa, iya wayonsa, zai so a ce ya bi wannan hanyar don kuɓutar da kansa ga barin kubucewar wannan ni'imar. Mafi girman ni'ima a rayuwar musulmi ko ɗan adam, to babu ni'ima da za ka iya kwatantawa da ni'imar musulunci da Allah ta'ala ya danƙa ta a hannunmu. Duk wanda ya san menene musulunci, ya san darajar musulunci, ƙimar musulunci, to zai fahimci abin da na faɗa. Shi sa babban sahabin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, Umar dan Khattab radiyallahu anhu, ya yi wata magana mai muhimmanci ƙwarai da gaske, yake cewa: kunna qauman azilla fa'azzana Allahu bi hadha ad-din, wa mahma ibtaghayna al-izzata bighayrihi azallana Allah. Yace mu mutane ne kaskantattu, walakantattu, ba komai ba. Allah ta'ala ya karrama mu, ya darajta mu, ya mai da mu mutane a sanadiyar zuwan musulunci. Duk wanda ya nemi daraja ko kima ko matsayi ko girma ba ta hanyar musulunci ba, to Allah ta'ala sai ya kaskanta wannan mutumin, in ji ɗalibin Annabi Muhammad. Wannan magana ta Umar ɗan Khattab radiyallahu an, la'alla wanda zai fi fahimtarsa a maganar shine mutumin da ya rayuwa ta maguzanci gabanin shiga musulunci. Da ke mu galibinmu an haife mu a musulunci, mun taso a musulunci, ba kowa ya san ni'imar da Allah ta'ala ya wa ɗan adam a ɓangaren musulunci ba. Ɗabi'ar ɗan adam shine duk abin da ka riska ka samu yana gudana, haka ka gan shi, haka ka taso, Baka mamakin wannan abun sosai sama da abin da da wayonka da hankalinka aka samar da shi. Za ku iya fahimta ta a gurguje? Kalli halittar sammai da kasai, kalli juyawan dare da yini, kalli tafiyar da iska, kalli halittar ɗan adam. Galibi mutum bai iya tafakkuri, bai iya yin tunani ya gane girman Allah, ya gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala lallai kam babu wanda ya cancanta a masa bauta in ba shi ba. Bai kallon sama ya yi mamaki, bai kallon ƙasa ya yi mamaki, bai kallon dare da yini ya yi mamaki, amma zai iya kallon waya, sifika, ya kalli mota, kwamfuta, ya yi mamakin cewa ya aka samar da wannan abu da ke galibi da Allah an samar da shi lokacin iya raye, ya san wanda ya samar da shi, ya gan shi gani na ido da abin da ke kama da wannan. To ni'ima in ka riske ta wasu lokutan baka san lokacin da aka rayu babu wannan ni'imar ba. Ba kowa ba ne ke fahimtar girman ni'imar kamar mutumin da ya tsinci kansa a wajen ni'imar, sa'an nan kuma ya tsinci kansa cikin wannan ni'imar. ‘Yan uwana, lalle kan musulunci shine addinin da Allah ta'ala yawa ɗan adam ni'ima, yawa ɗan adam baiwa. To dole ne mutum ya yi tsoro, mu ji tsoro, ya yi fargaba na cewa kada a waye gari wannan musuluncin ya kubuce a hannunsa, ni'iman nan ta bar hannunsa. Dole ɗan adam zai na kaffa kaffa da tunanin me zai faru. Amma in mutum yana da hankali, zan dan ba mu wata kissa a gurguje a taƙaice ta wani bawan Allah cikin ɗaliban sahabban manzon Allah. Kun sa akwai sahabbai, akwai kuma tabi'ai. To a cikin tabi'ai akwai wani mutum mai suna, bawan Allah mai suna Abu Busur Abdullahi bin Fairuz, ya fi shahara da Ibn Dailami. Ibn Dailami wata ran ya ɗan ji wani abu a ransa game da ƙaddara, kamar ya ɗan samu ɗan yanayi na rikici da shubha da kaza da kaza game da ƙaddara a rayuwarsa. Sai garzaya wurin sahabin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam mai suna Ubay ibn Ka'ab. Yace, ya Ubay, na tsinci kaina cikin ruɗani da kuma kai komo game da ƙaddara da ake magana. Sai a ce Allah ya tsara komai, Allah ya rubuta komai, duk abin da Allah ya kaddara haka abin zai wakana a yadda Allah ke so, a lokacin da Allah yake so, kuma komai na gudana ne ƙarƙashin kaddara. Kuma sai a ce in kai kaza za a ma kaza, in ba kai kaza ba ba za a ma kaza ba. Kamar ya dan samu rudani, bai fahimci matsalar sosai ba. Komai Allah ne ya kaddara, amma ka yi sabon Allah ce kuma kai ka jawo wa kanka sai an hukunta ka. To kamar yaya? Ya dan rikita shi ƙwarai da gaske, da ke shi ya zo ne bayan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sai je wurin Ka'ab dan wannan Ubay dan Ka'ab, ya bashi ansar da ya bashi, za mu faɗe ta a gaba. Sai ya garzaya wurin Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad, shi ma ya bashi ansar da zai iya bashi. Amma sai ya ce masa, Ibnu Dailami, wala alaika an ta'ti Huzaifa, babu laifi ka iya garzayawa wurin sahabin manzan Allah Huzaifa ibn al-Yaman, ka je shi ma ka iya tambayansa game da abin da ka tambaye ni. Ya je wurin Huzaifa, shi ma ya bashi labari kwatankwacin labarin Abdullahi dan Mas'ud, kwatankwacin labarin Ubay dan Ka'ab. Sai shi ma Huzaifa sai ya ce, i'ti Zaid ibn Thabit. Ibn Dailami, ka je wurin Zaid dan Sabit, shi ma ɗalibin manzan Allah ne, ka je ka tambaye shi, fas'alhu, ka tambaye shi game da abin da kake tambaya ta. Yace fa ataitu Zaidan, na je wurin Zaidu, fa sa'altuhu, na tambaye shi, fa qala, sai Zaidu sai ya ce mun, sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ƙulu, yana cewa, law anna Allah, da a ce Allah madaukakin sarki, azaba ahla samawatihi wa ahla ardihi la'azzabahum wa huwa ghairu zalimin lahum. Yace Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai da Allah madaukakin sarki zai azabtar da ma'abota sama gaba ɗayansu, la ilaha illallah, da ma'abota ƙasa gaba ɗayansu, la'azzabahum, da sai ya musu azaba in ya ga dama, wa huwa ghairu zalimin lahum. Manzon Allah ya ce duk abin da Allah ya musu wallahi bai zalunce su ba. Walau rahimahum, da Allah kuma zai tausaya musu ya ji kansu ya musu rahama, in ji Annabi Muhammad, lakanin rahmatuhu khairan lahum min a'malihim. Da rahamar da Allah zai musu, tausayin da zai musu ya fiye musu alkhairi sama da su yi aiki ma a biya su. Walau kana laka mithlu Uhudin, da kana da kwatankwacin dutsen Uhud, in ji Annabi Muhammad, zahaban na zinari, aw mithlu jabal Uhudin zahaban, ko kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, in ji manzon Allah, tunfiquhu fi sabilillah, ka ciyar da dukiyar don taimakawa addinin Allah, ma qabilahu minka hatta tu'mina bil qadari kullihi. Allah ta'ala ba zai anshi wannan ibadar ba, ba zai anshi infaƙin da kai ba, ba zai baka lada ba sai lokacin da kai imani da kaddara gaba ɗayansa, in ji manzon Allah. Sai ya ce masa fata'alam, ka sani, in ji Annabi, annama asabaka lam yakun li yuqti'ak. Dole ka kaddara a zuciyarka, ka ji a rayuwarka, duk abin da ya same ka dama ba zai kuskure maka ba, sai ya same ka ba makawa, in ji manzon Allah. Wa ma aqta'aka lam yakun li yusibak. Duk abin da kuma ya kuskure maka Allah ne bai kaddara ya same ka ba, in ji ma'aikin Allah. Wa annaka, kai, in mutta ala ghairi hadha, in ka mutu ba akan wannan tafiyar ba ko ba akan wannan aƙidar ba, in baka mutu akan haka ba, in ji manzon Allah, dakhalta nar, za ka shiga wuta. Allah ya tsare mu da shiga wuta. Wannan a gurguje hadisin Ibn Majah ya ruwaita, Abu Dawud ya ruwaita, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta. Me nake so in cimma wannan hadisin shine mu gane cewa iko gaba ɗaya iya hannun Allah. Haka ne, iko gaba ɗaya iya hannun Allah. Duk abin da Allah ya la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Duk abin da Allah ya ba a tambayar don me kai kaza, ba a ce don in shi Allah in yayi abu baka cewa to menene hikimar, sai ka gano, ba a tambaya. Mai fa'alun lima yurid, yana aikata abin da ya nufata, iya aikata abin da yake so. Kai ka san me yasa? Halittar ai tasa ce, komai da komai ai nasa ne. To tunda ko mallakar sa ne, ba fa wai yanzu kai ai ɗanka haifansa kai, amma ji kake in ya saba maka ranka a bace, ya zan haife ka kuma a ce ba zan iya ma umarni kamar biyayya ba, ranka ya ɓaci. Za ka iya faɗa min lokacin da aka zana yatsun yaronka a cikin mahaifiyarsa? Za ka iya faɗa min lokacin da aka zana ƙwayar idonsa a cikin mahaifiyarsa? Za ka iya faɗa min da kafarsa da hannunsa wanne aka fara samarwa? Wallahi baka sani ba, baka sani ba. To amma ji kake kana mallakarsa, ji kake kana da iko da shi, da za ka dake shi sai wani ya yi ƙorafi sai ka ce ɗana ne, ni na haife shi. Da Allah haka ne? Ɗanka ne, kai ka haife shi. So kana ganin duk abin da ka mai ai baka ba wanda ya kai ka son wannan yaron. To kai kenan da baka halicci ɗan ba, kai kenan da baka mallakan jinsa, ganinsa, numfasawarsa, girmansa, kake ji a jika cewa ai dole a ƙyale ka, kana da iko akan ɗanka. To ina ga wanda kuma ya samar da kai daga babu? Ka ji kalmar, ya samar da kai daga babu. Malam, a ce abun akwai shi, baya ga nan aka dawo da shi, wannan abu ne mai sauƙi. Ma'ana in za ka yi mamakin ba shi da yawa, mamaki ya kai mamaki shine samar da abu daga babu.
Ka ji kalmar, ba fa ka ɗauka ka ɗauki wancan abun da wannan ka yanzu wayannan ababen gaba ɗaya a ɗauki wannan da wannan a haɗa a samar da kaza, ba shi muke magana ba. Babu alamar komai, aka ƙirƙiri abu aka samar da wani abu daga babu. To kasan Allah da yayi wannan ko ai kasan ya bi ƙarfin ka ƙwarai da gaske. Kasan Allah da yayi wannan ko ya cancanta ka mai biyayya ko kana so ko baka so. Allah madaukakin sarki da ya mana ni'imar musulunci kuma yake da wannan iko a gurguje a taƙaice, sai kuma ya sunnanta mana rayuwa, yana iya ƙwace ni'imar da ya maka ya ƙyale ka, bai zalunce ka ba. Ɗazu mun karanta ko da Allah zai azaba wa ma'abota sama, in ji manzon Allah. Wasu wane ne a sama? Ba mala'iku ba ne ba? Haka ne ko? Mala'iku ne fa a sama, mala'ikun da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma annabi ya ce da Allah zai ga dama ya ce ya yanke duka sai ya musu azaba, wallahi bai zalunce su ba, ai kayansa ne. Zaka tuhume shi ne? Zaka tambaye shi ne? Ko akwai ɗan da zai tsaya musu ya ce don me aka musu wannan abu? To in ka tsaya musu kai awa, wa ya samar da su? Ba shi ba ne ba? To duk abin da ya musu ya cancanta, sun cancanta a musu wannan abu. To Allah ya ba mutum ni'ima ta lafiya, ta kuɗi, ta addini, ya ƙwace ta, ya karɓe ta. Wannan shi nake son in magana a gurguje ta kafin malami iso. Zai iya yiwuwa Allah ya karɓe ni'imar a hannunka a waye gari babu ita. Akwai hadisi sahihi, akwai ma cikin Jami'ut Tirmizi, Anas dan Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa ya san wane ne Anas dan Malik, duk wanda ke karatu ya san waye Anas dan Malik. Shekara 10 ba abin da yake face hidima a gidan manzon Allah. Ka san ko sanin annabi, in ka zo kan Anas dan Malik ai an zo ƙarshe. To akwai ruwayarsa, akwai ruwayar Ummu Salama, ita kuma mata ce ta aure wacce manzon Allah ke aura, matar ma'aikin Allah. Yau in lizimtan annabi ne ai ka zo ƙarshe. To ruwayar Anas dan Malik da ruwayar Ummu Salama matar ma'aikin Allah sun taɓa jin ko kuma sun sha jin annabi na wata addu'a. Wannan addu'ar cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Ya Allah wanda ke juya zukata, ya Allah mai tafiyar da rayuwar ɗan adam da kowa da komai, ya Allah ka tabbatar da zuciyar manzan Allah akan addininka. La ilaha illallah. Anas sai ya ce wa manzon Allah, kamar yadda hadisin ya zai ce, kana Rasulullah yukthiru an yaqula ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Fa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah annabi Muhammad, amanna bika wa bima ji'ta bihi. Ai mun yi imani da kai, mun yadda kai Muhammadu Rasulullahi ne, ma'ana kai dan aikin Allah ne, manzan Allah ne. Haka ne aiko, mun yi imani da wannan. Wa bima ji'ta bihi, ya manzan Allah, mun yi imani da saƙon da ka zo mana da shi, alqur'ani da sunna kenan. Annabi, ai mun gamsu da wannan, ai mun yi imani da wannan, ba ma kwan gaba kwan baya, ba ma shakka game da kai cewa annabi Muhammad ne, manzon Allah ne. Ba ma shakka cewa ƙur'ani daga Allah, hadisai daga Allah ta harshen manzon Allah. Sai ce manzon Allah, fa hal taqafu alaina, yanzu kana jiye mana tsoro ne? Kana jiye mana tsoron halaka ne bayan shiriya? Kana jiye mana tsoron lalacewa bayan tabbatuwa kan addini? Kana jiye mana tsoron faucewar kubucewar ni'imar da Allah ta'ala ya mana ne ya manzon Allah? Fa hal taqafu alaina, kana jiya mana tsoro, kana fargaba ne game da abin da ke faruwa akan addinin mu ya manzon Allah? Shi sa al-Mubarak Furi rahimahullahu ta'ala da ya zo sharhin Jami'ut Tirmizi mai suna Tuhfatul Ahwazi, ya ce ka kalli fikihun Anas, Dan Malik, Allah shi kara masa yadda, ya fahimci cewa darajar annabi, fallar annabi, kimar annabi, Allah ta'ala ya goge mai in ma ya taɓa yin kure. Allah ce ba na buƙata, ƙaddara za ka yi nan gaba kan kai, Allah ya ce na yafe ya manzon Allah. Anas ya ce ai annabin ya fi ƙarfi mana, insha Allah da ikon Allah ba zai bar musulunci ba. Kenan mu yake wa nuni cewa muna roƙon Allah kada musulunci ya kubuce a hannunmu. Ka san me ya faru? Da Anas yake mishi taqafu alaina, kana jiye mana tsoro ne Anas a ya manzon Allah? Qala, annabi ce na'am, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am, haka annabi ya ce ƙwarai da gaske ina jiye muku tsoron halaka, ina jiye muku tsoron bata bayan shiriya, ina jiye muku tsoron lalacewa bayan da ku mutan kirki ne. Sai annabi sai ya ce innal quluba bayna usbu'ain min asabi'illah. Yo ai zukata suna ƙarƙashin yatsun Allah mai rahama, in ji manzon Allah. Innal quluba bayna usbu'ain min asabi'illah yuqallibuha kayfa sha, yana juya su a yadda yake so. A ruwayar Hafs wa Ummu Salama tace faman sha'a aqama wa man sha'a azagha. Duk wanda Allah ya ga dama sai ya tsaye da zuciyarsa akan addini zuwa mutuwa, duk wanda Allah ya ga dama sai ya karkatar da zuciyarsa ga barin addini. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daga nan malamai suke cewa a sai kenan wajibi ne musulmi ya sa a zuciyarsa lokacin da kake ganin ka a matsayin musulmi ko ɗalibi ko dai musulmi ko malami ko dai musulmi ɗan kasuwa ko dai musulmi ɗan siyasa ko dai kowane ne, to kana ji a ranka ba zai iya yiwa Allah ta'ala in yi ga dama ya karɓe wannan imani a waye gari ka koma Hong Kong ashana babu kai babu imani. Shine ma'anar hadisin da ke cewa akwai mutumin da yuladu ake haifansa mumuni, ya rayu mumuni, ya mutu kafiri. Akwai wannan. Lokacin da wani ya zo ana cewa yana shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita a yaƙi, annabi ya ce dan wuta ne, sahabbai kansu ya kulle. A ƙarshe wani sahabi ya bibiye shi, da ya zo aka kai abun nan yanayi, aka mai sara, aka mai kaza, har aka kai ma an mai rauni da yawa, ba ciro makami ya yi ƙarasa kansa ba. Sahabin na dawowa ce ashhadu annaka rasulullah, na yadda kai manzon Allah. Nan me ya faru? Yace na mutumin nan da ka ba mu labari dan wuta, to ka ji abin da ya faru, ya tabbata. Annabi ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu lin-nas. Dama ɗayan ku zai aiki na ɗan aljanna, abin da ke bayyana wa mutane kamar haka ne, fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Sai ya zo ya aiki irin na ɗan wuta sai ya shige ta, in ji manzon Allah. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar fi ma yabdu lin-nas. Haka ya zo a ɗaya riwayar Muslim. Ɗayan ku zai yi aiki irin na ‘yan wuta a abin da ke bayyana wa mutane, sannan kuma a ƙarshe ya aiki irin na ‘yan aljanna ya shiga aljanna. Ya ‘yan uwana, a gurgutun daga malam ya zo ba za mu tsawaita ba, a gurguje. Ni'imar musulunci dole kai tattalinta ta hanyar addu'a. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Ya Allah ta'ala, ka tabbatar da zukatanmu akan biyayya zuwa gare ka. Malam, dubunka sun yi addini, sun yi sunna, daga baya sun fanɗare sun lalace. Wallahi dubunka sun kama hanyar tsira, daga baya sun fanɗare sun lalace. Nawa ne suka yi ridda? Nawa ne suka samu shakka game da musuluncin? Suna dai sallah tunda su Hausawa ne, Fulani ne, kar su bar musuluncin a ce to ka a'a, to ai babu aure ba kaza, to sai su rufa wa kansu asiri, amma da shakka, fi qulubihim marad. Wallahi akwai su suna da shakka game da musulunci. Kawai za a mutu, kawai za a tashi, kawai ana bautar da mutane, kawai ayi sallah, kawai ayi kaza, komai a ce haramun, komai kaza, komai kaza. Tambaya ma suke kawai komai kaza, komai kaza. Haka kenan sun samu shakka game da Allah. Ayin kun lura farkon Ali Imran da Allah ya magana akan mutanen da suke imani da ayoyinsa, Da wanda suke inkari akan mutashabihan ayoyi, yake fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha al-fitnati wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Yake warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun. Kun ga nan zaka yi mamaki, wato wani labarin sai Allah. Su arrasikhuna fil ilm su ko suka ce ko sun fahimta ko ba su fahimta ba, in aya ce mutashabiha mai irin rikicin fahimta fassara, tunda dai Allah ne ya faɗa kawai amanna. Haka zuwa ruwayar Muslim, annabi ya ce shedan zai zo ce maka man khalaqa samawati, ka ce Allah, ard ka ce Allah, jibal ka ce Allah, kaza ka ce Allah, sai ce man khalaqa Allah. To shi Allah kuma fa ya za a ce kawai bai da farko? Kamar yaya? Ai ina ma ce ya shekaru miliyoyi za a gane, amma ba farko kamar yaya? Annabi ya ce iya sa maka wannan ka ce amantu billah, ka hannu ka daina, ba za ka iya ba don ya bi ƙarfin ƙwaƙwalwarka, kai ai baka isa ba. Ka hannu ya isa, in ji annabi ya ce ka ce amantu billah. Haka ya zo cikin Muslim, ruwayar Abu Huraira radiyallahu anhu. Yan uwana, musulunci ni'ima ce mai girma. Ba muna magana ba ne kan ni'imar musulunci, muna magana kan kada mu bari ni'imar ta kubuce mana. Kaga dan jin wa'azin nan, dan a tara mutane a ce qala Allahu qala Rasulullahi kaza kaza, kai tattalin wannan, shi zai raya zuciyarka. Duk mutumin da ya rasa wannan, yau da gobe sai ya samu tsatsa a ransa, kuma sai ya samu shakka game da Allah. Kana samun wannan, wallahi kayi hasarar zuwa duniya, wallahi tallahi sai ka gwammaci dama ba a halice ka ba. Me suke cewa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Haka kenan kamar wancan hadisin, faman sha'a qama wa man sha'a azaga, inji manzon Allah. Suka ce ya Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, ka tabbatar da mu, ka dora mu kan shirya, mu zauna daren daƙam har zuwa ƙarshen mutuwa. Innamal a'malu bil khawatim. Aikin ba farkon lamarin ba. Yanzu kan abun sha'awa, masha Allah, kana addini, kana kaza, yaya ya za a yi, mene mece ya aka yi, ƙarshen lamarin shine abin la'akari. Wani rashin lafiya kadai za a ɗaura masa sai fara cewa to shi kan wai kan wai ina Allah ne kan, ya ga arna da yawa, wai shi kan me ke faruwa ne kan, wai shi ya kasa ganewa, damuwar nan so ake sai an kashe shi. Haka wani yake cewa, wani ya ce wai shi kan wai shi wai me yi wa Allah ne kan, wai shi kowa iya cikin walwala iya jin daɗi, wai shi wai kan me wa Allah ne, tambaya ma yake yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi baka san hatsarin wannan maganan ba ne. Allah kake tambaya cewa me kamai, to nawa ka bashi kuma ya halice ka? Nawa ka bashi ya ƙyale maka jinka da ganinka, wani bai ji bai gani? Nawa ka bashi ya ƙyale ka da hankalinka, wani mahaukaci ne? Nawa ka bashi ya ƙyale maka hannayenka, wani bai da hannun? Nawa ka bashi ya ƙyale ka musulmi, wani kafiri ne? Amma tambaya yake me yawa Allah. Ba tsawaitawa tun daga malam kan ci masa lokaci gaba ɗaya. Abinda muka faɗa dai Allah ba mu lada, kuskuren mu Allah mana afuwa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farin ciki da kasancewa ta a wannan masallaci mai albarka Na wannan center ko mu'assasa Agga Islamic Center a garin Yola, Adamawa a Najeriya. A gaban waɗannan fuskoki masu albarka, 'yan uwana masoya, muna fatan yadda Allah ya haɗa mu a wannan wuri ya kuma haɗa mu a cikin rahamarsa. Ba zan fara magana ba sai na yi addu'a ta musamman ga waɗanda Allah ya ba su dama ko wanda Allah ya ba wa dama ya gina wannan wuri don taimakon Allah da addinin Allah kuma waƙafi don taimakawa musulunci gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allahu ya jalo fi mizani hasanati. Allah ya sa wannan wuri ya zama dalilin samun rahamar al'ummar musulmi da yawa. Malam Sa'idu Ali, Allah ya saka masa alkhairi, ya mana wa'azi wanda yake ya kamata ma mu tashi akan wannan wa'azin mai muhimmanci, wanda shine tushen duk wata magana zamu yi. Shine muhimmancin mutum ya roki Allah ya tabbatar da shi akan musulunci, kada ya kubuce masa, don wasu musulunci ya kubuce musu. Ya Allah, ka tashe mu muna musulmi, ka ɗauki ran muna musulmi. Abinda zan yi magana a kai, zan yi magana ne akan zuciya. Duk magana ta, duk lacca ta da zan yi yau gaba ɗaya, zan yi magana ne akan zuciya. Ina fatan Allah ya gyara mana zukatanmu. Menene yake gyara zuciya? Me yake lalata zuciya? Menene abin da musulmi ya kamata ya yi don ya maintain ni'ima da Allah ya masa ta zuciya da ya bashi, ya samu rahamar Allah? Me ya kamata mutum ya yi? Duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwarsa duka, wallahi yana biyo bayan wace hidima ya yi wa zuciyarsa. Don Allah baya kallon ko'ina, zuciyar ɗan adam yake dubawa, baya duba ko'ina, kamar yadda hadisi ya tabbata. Allah baya kallon kamar ku, la yanzuru ila suwarikum. Allah baya kallon gangan jikinku, wani mai kiba ne, wani ramamme ne, wani kaza ne. Wala ila ajsamikum, kai baya kallon aikinku. Ba aikin na fili ne ya damu Ubangiji ba, a'a, ba'is abin da ya sa aka yi aikin. Wala ila amalikum, Allah kawai yana kallon zuciyarku ne. Walakin yanzuru ila qulubikum, yana kallon zukatanku ne. Allah ya halicci dan adam fi ahsani takwim, fi ahsani khalq. A duk halittar Ubangiji gabaki ɗaya, riƙe shi ka riƙe a matsayin fa'ida, babu halittan da Allah ya kyautata halittan ta irin ɗan adam. Mu ne grade 1, mu ne number 1, mun fi aljanu, hatta mala'iku. Malamai suka ce ɗan adam ya fi mala'ika, saboda Allah ce wa laqad karramna bani adama hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibat. Hatta wanda suka ce mala'iku sun fi ɗan adam ɗin, cewa suka yi ba duka mala'iku ne za a ce sun fi ɗan adam daraja ba, sai dai wasu daga cikin manyan mala'iku. Amma sauran mala'iku Allah ya sa ɗan adam shine yake sama, sannan kuma sai mala'iku. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba wa ɗan adam zuciya, da wannan zuciya ne zai iya gane abubuwa. Sai ya ba wa ɗan adam ido, da idon nan ne zai rinka gani. Sai ya ba wa ɗan adam al'udun, da wannan kunnen ne zai rinka ji. Yasma'u biha al-aswat, da wannan zai rinka jin sauti. Allah ya halitta masa hankali, da shi ne ya aqilu biha al-ashiya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci gaɓoɓi da yawa daga cikin gaɓoɓin ɗan adam ba don komai ba saboda su yi aiki. Hannu an halicce shi lil batsh, don ya riƙe abu. Ƙafa an halicce ta lissa'i, don ta yi tafiya. Harshe an halicce shi lil nutq, don ya yi furci. Baki an halicce shi lil akl, don ya ci. Hanci An halicce shi lisham, don ya sansana. Sauran gaban jikin ɗan adam na zahiri da na baɗini, babu wani abun da Allah ya halitta a jikin ɗan adam wai bai da relevance, babu shi. Komai yana da aikinsa. Ko da ko yanzu zaka duba wani abu a jikinka ka ga me amfaninsa, shi Allah ya san me amfanin wannan abun da ya halitta. Komai kuma duk malamai sun yi rubutu a kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa ɗan adam wazifa, aiki, wanda za mu yi bayani akan wannan ayyukan da za su taimake shi wajen kyautata zuciyarsa. Kuma akwai hikima ƙwarai a cikin halittar ɗan adam. Idan ɗan adam ya yi amfani da gaban nan da na faɗa, fi ma khuliqa lah, akan abin da aka halitta dan shi, yayi tanadi dan gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan yayi rayuwa ta gaskiya, kuma wannan ya zama alheri ne a gare shi, kuma ya zama gyaruwa ne a zuciyarsa da dukkan gabansa gabaki ɗaya. Idan kuwa ɗan adam ya yi sakaci, bai yi amfani da waɗannan gabbai ba, ya yi wani abun daban da aka ce ko ba a ce ya yi ba, ya bar su bai ci moriyarsu ba, to bai da bambanci da wanda aka gina masa gida, aka tara masa duk abin jin daɗi a wannan gida, aka ba shi abin hawa, ya koma daji yana kwana a gindin bishiya. Ya zama khusran, hasara gare shi. Idan mutum ya yi amfani da gaban da Ubangiji ya bashi a saɓanin gaskiya, a saɓanin rayuwa ta ƙwarai, ya halaka. Kuma yana daga cikin mutanen da Allah ya ce alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Allah ya ba su ni'ima, suka canja wannan ni'ima da Ubangiji ya ba su, suka yi wani abin daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa daga cikin abin da yake samar da nutsuwa shine imani a zuciya. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Masu imani, kaga sai ce alladhina amanu, sai zuciya ta gyaru take samun imani. Abu na biyu, abin da yake ba wa zuciya kwanciya da natsuwa shine zikirin Allah, ambatan Allah, karatun Alƙur'ani, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tuba, faɗin maganganu na ƙwarai. Wannan yakan ba mutum natsuwa. Kar ku manta, yanzu idan ɗayanku ya kasa bacci, gobe sai ya je ya ga likita ya ba shi maganin da zai bacci, saboda ya kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali, ya kasa yin bacci. Sai a ce ai har bacci ma baya yi. Kenan yana buƙatar ya samu rest of ko peace of mind, ya samu hutu na zuciya. To a baka ƙwaya, a yi maka allura, a cusa ma abin da za a cusa maka don ka samu wannan, shine za ka samu jin daɗin rayuwa. Wannan a duniya kenan. To a lahira idan baka tsaya ka kyautata zuciyarka ba, to za ka yi dana sani. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci zukatanmu, shi ya halicce mu gabaki ɗaya, shi ya san zahirinsu da baɗininsu. Babu wani abu wanda Allah ba shi ya mana ba. Qur'ani ya faɗa, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Cikin suratul Nahl, Allah shi ya fitar da ku daga cikin cikin iyayenku, butuni ummahatikum. Allah ya ce ba ku san komai ba. Kaji fa, an cire ku daga cikin cikin iyayenku, ba ku san komai ba. Yanzu ni da nake ma magana, an ƙirga wasu shekaru masu yawa a baya, da ni ba komai ba ne, jariri ne mai fitsari a wando, mai kashi a wando, mai fitar da majina da tambudi. La a'lamu shay'an fa'allamani Allah. Ban san komai ba, Allah ya sanar da ni. Kai ma da yanzu mahaifiyarka in ta tuno yadda kai rayuwa daga ɗaukan cikinka, wahalar da ta sha a lokacin da ta ɗauki cikinka, ta sani. Allah ya fitar da mu ba mu san komai ba, har muka zo muka san wani abu, har mutum yana da bakin da zai buɗe ce kaza. Allah ya ba ku ji, ya ba ku gani, ya ba ku zukata, ya ce don ku gode masa.
Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku gori, ya ba ku dama, ya ce me yasa ba ku yi tafiya a bayan ƙasa ba ku gani, ku hankalta. Shi ɗan adam an ba shi wato ‘yanci na reasoning, ‘yanci na tunani. Ka tsaya ka yi tunani, ka ga abubuwan da suke faruwa a bayan ƙasa su ƙara ma kusanci da Allah. Kulub, zuciya an halicce ta, an baka dama ka yi tunani da ita. Yaqiluna biha, ka saurari abun saurara, ka gane wannan abun daidai ne ko ba daidai ba ne. Allah Ubangiji ya baka wannan hasatu sam'i wal basar dan ka yi amfani da su. Alal akalli ko ba a ja maka aya ba, ba a ja maka hadisi ba, ya kamata ka gane akwai wanda ya halicce ka, akwai wanda ya ce kai kaza kai kaza. Wani bature babban masanin mathematics ne, ya musulunta, research ne yake, ya yi shekaru a rayuwarsa, professor ne, ya kware a duniya. Ya ce shi ko sai ya yi bincike a cikin ƙur'anin nan, ya gano ko wato ko yaya sai ya gano wani contradiction a cikin alƙur'ani, wani cin karo. Tun da dai akwai labarai a ciki, ya ce to dole sai an samu matsala, ko dai can a ce kaza, ko ya faɗi wani abu a samu saɓanin abin da ya faɗa, ko kuma ya ce za a yi kaza ba a yi kaza ɗin ba, ko kuma shi annabin da ya zo da ƙur'anin ya yi ta maganganu a kansa, a ce kaza a ce kaza. Wallahi gaba ɗaya rayuwarsa ya ɗauka ya ta research akan alƙur'anin nan. Ya duba ya duba ya ga dai na farko dai wannan magana an ce mai magana Allah ne, ba maganar mutum ba ne. Yayyayyayi ya gane cewa maganar mutum ɗin ne, ya ga babu wani dalilin zai tabbatar masa cewa maganar mutum ne. By research ba, ba wai imani yayi ba, kawai babu wani dalilin da zai nuna ma maganar mutum ɗin ne. Kuma ya yi ƙoƙarin ya ga shin a duniya akwai wani wanda ya ƙirƙiro irin wannan, ya kasa. Ya sa aka kawo masa ƙur'anai a duniya gaba ɗaya, research a waccar ƙasar a kawo, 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 da bambancin kira'o'insu da komai, ya kawo su ya haɗa su. Sai ya lissafa, ya duba, ya ga ƙur'ani nan duk iri ɗaya ne. Can suratul Fatiha, nan suratul Fatiha, nan suratul Maryam, nan suratul Maryam, can aya kaza, nan aya kaza, nan magana kaza, nan magana kaza. Ya ga kuma kowane mutum da fari da baki da dogo da gajere da makaho da mai gani da mace da namiji da babba da ƙarami da mai kiba da siriri da busasshe da yashashe da kowa da kowa ma gaba ɗaya idan ya zo karanta alƙur'anin nan abu ɗaya ne dai ake karantawa. Yanda su dai zai karanta shi haka baƙin mutum ɗan caji zai karanta shi. Kowa ya ce wannan ma wani dalili ne da yake nuna lalle wannan ba na wani ba ne. Ya ce to wannan mutumin Muhammadu da aka ce, Muhammadu da aka ce shi aka sauka Ƙur'ani, kuma ya zo yana cewa a bi shi. Ya ce da maganarsa ce, na bincika na ga cewa ambaton Isa, Isa, Isa da ya ta yi, labarin Isa da ya ta kawowa ya fi labarin yawa. Ya ce da neman mulki yake, da neman a san shi yake, da ya kamata ya kawo labarinsa da sha'aninsa ya fi na kowa. Ya ce kuma abun mamaki, ya kira sunan mahaifiyar Isa, amma shi bai kira sunan mahaifiyarsa ba. Ya yi bayanin cewa ga yanda aka haife shi, amma shi da yake kira a duniya a zo a bi shi, amma shi bai, inda neman suna yake da matsayi, to da ya kamata ya yi bayanin kansa da yawa. Ya ce anya, anya wannan maganar tasu ce kuwa? Sannan kuma ya ce Abin da zai daɗa gaskata cewa wannan ƙur'anin maganar ba tasa ba ce, aiko shi aka yi. Akwai annabawa da yawa, bai taɓa yin ƙyashi ko hasadar ya ƙi ambatan wani ba, wanda galiban shugaba da shugaba wancan in aikinsu iri ɗaya da wannan ne, akan samu mai sukar juna. In wane ya zo yakan soki mulkin wane, amma shi ba haka yi ba. Ya ce kai, daga ƙarshe dai wannan yana nuna cewa wannan littafin na Allah ne, kawai sai musulunta. Abin da yasa na kawo muku wannan kisa, akwai bayanan suna nan da yawa, na taƙaice su ne. Wato me ya amfani reasoning, research, bincike yayi. Kaga yayi amfani da basirarsa, yayi amfani da kwakwalwar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi. Ɗan uwana musulmi, idan kuna tare da ni, Ƙur'ani ya yi ta magana akan zuciya da yawa da yawa da yawa, saboda muhimmancin ita zuciya. Dan duk abin da kaga Allah ya yi magana a kansa ya maimaita, ya yi magana a kai ya maimaita, to ana so ka mai da hankali a kai. Allah ce am lahum, kamar yadda na faɗa, qulubun la ya'qiluna biha, lahum qulubun la ya'qiluna biha. Yace ga suna da zukata mun ba su, amma ba su hankaltuwa, ba sa amfani da wannan zukata. Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba ido ne yake makancewa ba, makaho ba makaho ba ne ba, makahon zuci shine makaho. Qulubul lati fi sudur hiya allati ta'ma. Zukatan da suke cikin zuciya su ne suke makancewa. Zuciya ita ce mizani, ita ce ma'auni, ita ce skeli da za a auna aikin bawa ranar tashin alkiyama. Allah ce illa man atallaha bi qalbin salim. Zuciya ita ce wurin da ake iya shuka fitina kuma a girbe ta. Riwaya ta zo a cikin hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman, ya ce tu'radul fitan ala al-qulubi ka'ardi al-hasiri udan uda. Hadisin Imam Muslim. Za a bijirar da fitina jama'a akan zukatan bayi ko a zuciyar bawa, itace itace, kamar yadda ka san mai tabarma in yana saƙa tabarma ko ta roba ko ta kaba, yadda yake shimfiɗa wannan robar tabarmar ko kabar tabarmar ɗaya bayan ɗaya, ɗaya yana haɗe da ɗaya. To haka Allah zai ta jarraban ku akan zukatanku dangane da fitintunu a cikin wannan duniya. Manzo Allah ke cewa idan zuciya ta sha fitina, to sai ai wani ɗigo, ai wata alama. Yace fa ayyu qalbin ashrabaha nukita fihi nuktatan sauda, wani ɗigo baki, ga kanan lafiya kalau, amma a cikin zuciyarka an ɗiga wani abu baki kiran ɗis a cikin zuciyarka. Yace wa ayyu qalbin ankaraha, duk kuma zuciyar da ta yi inkarin, ta ƙibin waɗannan fitintunu, mutum ya scaling ya tsallake wannan bala'in ya zo ka kauce, an jarrabe ka da mata ka kuɓuta, an jarrabe ka da kuɗi amana ka tsallake, an jarrabe ka da zama da makoci ka tsallake, an jarrabe ka da amanar zance ka tsallake. Duk waɗannan fitintunu ne yadda za a iya gwada mutum. Ka je kaza ka tsallake, ka kai kaza ka tsallake, an gwada kaza ka tsallake, an jarrabe ka da son hutu amma in an kira asuba kana fitowa, an jarrabe ka da ƙin nafila amma kana daurewa ka tashi kai, an jarrabe ka da son bacci amma kana haƙuri ka tashi kai sallah kana neman yardar Allah, an jarrabe ka da rowa amma kana daurewa ka bayar, an jarrabe ka da ƙin kyautata mutane amma kana ƙoƙari ka yaƙi zuciya kyautata mutane kana tsallakewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciya za ta manto bayda farasal, babu komai a gare ta. Yace to zuciyar ta zama guda biyu, akwai mai baki akwai mai fari. Yace mai farin zuciya to babu wata fitinar da za ta zo ta girgiza wannan zuciyar ma damace samawati wal ard. Duk wanda Allah ya taimake shi zuciyarsa ta yi haske, to in Allah ya sa da har Allah ya naɗe duniya ga baki ɗayanta, to.
To fitina ba za ta yi tasiri a cikin zuciyarsa ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, akwai rashin lafiya a zuciya. Kamar yadda ka san kana ciwo, cuta ya kama ka ko? To in nace rashin lafiyan zuciya, ba ina nufin rashin lafiyan da yake buƙatar allura ko magani ba, maganin zamani ba shi nake nufi ba. Rashin lafiya wato cutuwar zuciya da saba Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Rashin lafiyar zuciya shine zuciya ta gagara aikata abin da Allah ya ce ta yi. Duk lokacin da mutum ya wayi gari wata doka da Allah ya ce ya aikata baya iya aikatawa, to zuciyarsa ta samu ciwo. Duk lokacin da mutum ya wayi gari baya son Allah, la yashtaqu ila Allah, baya shauƙin Allah, wala yashtaqu ila liqa'illah, baya shauƙin gamuwa da Allah, wal inabatu ilai, ko komawa zuwa ga Allah, to ba shi da lafiya, zuciyarsa tana da ciwo. Bawan Allah na ƙwarai yana son Allah, kuma ya san ya aikata mai kyau, insha Allah yana fatan Allah zai yi masa mai kyau. Bawan Allah wanda yake da barna da ta'adi, to baya son magana Allah, baya son magana mutuwa, baya son magana barin duniya, saboda ya san barnar da ya aikata. Wani mutum wai a gidansa matar suke cewa, "Alhaji, a ji tsoron Allah, ni wallahi ba wani abu nake ji ba, mutuwa." Ya ce, "Ke ni za ki kawo maganar mutuwa a gidan nan? Na sake ki." Ashe Alhaji ba a masa maganar mutuwa, ba ta sani ba. A duniya shi ba a ce mai za ka mutu fa, shi ba a gaya masa. Ya ce, "Mutuwa? Ni mutuwa?" Ya ce, "Na sake ki." Za ta zo kuma ta ɗauke shi yana cikin ɗakinsa a gado. So idan bawa ya san Allah, ya san Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to wannan ya samu rabauta a cikin zuciyarsa. Duk zuciyar da kuma ta nesanta da sanin Allah, to wannan ta samu babban ciwo, kuma za ta gamu da azaba. Shi yasa malamai suke cewa man Arafa Allah ahabbahu, wanda duk ya san Allah to za ga yana son Allah. Wa akhlasa al-ibadata la, kuma yana tsantsance ibada ga Allah din. Kuma wannan fitinar duniya ba ta yin tasiri akan zuciyarsa. Duk kuma wanda ya fifita mahbubatud duniya, abubuwan da ake so na duniya, to suka ce fa qalbuhu marid, zuciyarsa ba lafiya. Duk wanda duniya ce a gabansa, ba komai sai duniya, to wannan ka sa shi cikin marasa lafiya, ko da kuwa bai taɓa shan maganin ciwon zuciya ba, wallahi ba shi da lafiya. Qalbuhu marid. Mai hankali shine mutumin da ko ya tuna duniya kuma sai tuna lahira, to shine sai ga yana da seti a rayuwarsa.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا